Dalilin da ya sa ECOWAS ke buƙatar rundunar soja ta musamman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. An yi ganawa ta musamman a jiya Talata tsakanin shugaban Najeriya da ke riƙe da muƙamin shugaban ƙungiyar Afirka ta Yamma, wato ECOWAS CEDEAO, Bola Ahmed Tinubu, da takwaransa na ƙasashen Benin da Gini Bissau da kuma Jamhuriyar Nijar, inda suka jaddada aniyarsu ta gina ganin cewa dimokuraɗiyya ta ɗore a cikin ƙasashen yankin. Bayan ganawar tasu, an tattauna da jakadan Najeriya a ECOWAS Musa Nuhu Sani, ga kuma jadawalin nasa. Abin da ya faru a makon jiya a ƙasar Gini Bissau shine shugabannin ƙasashen ƙarƙashin ECOWAS sun gudanar da taro inda suka tattauna batutuwa da dama, ciki kuwa har da shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na janye sojoji daga Mali. Wannan kuma ya biyo bayan cimma matsayar hakan a lokacin da taron Majalisar Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin Mali suka miƙa buƙatar hakan. A lokacin taron, shugabannin ECOWAS sun cimma matsayar cewa za su ɗauki matakan da suka kamata kafin janye sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya don kar a sami wani giɓin tsaro. Akan haka ne ƙungiyar ta yanke hukuncin cewa sabon shugaban ƙungiyar, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma Jamhuriyar Benin Patrice Talon don yin bitar matakan da ya kamata ECOWAS ta ɗauka a lokacin taron na gaba. Wannan dai wani mataki ne na toshe giɓin da janye sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya su 12,000 daga Mali zai haifar. Abin da ake gani shine duk da ƙasashen cewa sojojin na ci gaba da aiki a sansanin Mali, ƙalubalen tsaro, don haka janyewar ba tare da maye gurbinsu ba abun ya ƙara munana. Don haka an gudanar da taron na yau ne bisa abin da aka tattauna a makon jiya a Gini Bissau. ECOWAS dai na ci gaba da fafutukar ganin cewar an samu zaman lafiya a wannan nahiya. Ga rahoton da muka haɗa muku.
Abin da ya faru a satin da ya gabata a ƙasar Gini Bissau, su shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, suka yi a summit ɗinsu. A lokacin wannan taron sai suka ce to ya kamata, bayan waɗansu matakai da suka ɗauka a lokacin, sai suka ce to kuma akwai magana da ta taso don ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da take Amurka sun ɗauki matakin za su ɗauke runduna haɗin kai ta ƙasashen duniya da take Mali. To kuma a Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ɗauki matakin cewa ɗin sun yadda su ba ƙasai shekara za su ba su ba ƙasai. To shi ne su kuma shugabannin ƙasashen ƙasar Afirka ta Yamma sai suka ce to ba za su tsaya sai lokacin sun fita ba gaba ɗaya a zo babu wasu dakaru wanda in abai taso za su ba ƙasar tsaro. Shine sai suka ce to ya kamata su shugaban Afirka ta Yamma yanzu, wata President Bola Tinubu, tare da shugaban ƙasar Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo, da kuma shugaban ƙasar Benin a shi Patrice Talon, to su haɗu su troika guda uku, sai su duba abin al'amarin, su duba shi sosai, sannan sai su zo su ba shugabannin ƙasashe shawara, ƙungiyar gaba ɗaya shawara akan matakin da za a ɗauka kan wannan, saboda ana ganin za a gibi, saboda ƙungiya sojoji ne wajen 12,000 da suke kasai, kuma a ce ganin za a cire su gaba ɗaya. Yanzu ma kuma ana ganin ko yanzu babu tsaro kasai, to balle kuma an cire su gaba ɗaya. To shine to mitin ɗin da aka yau ɗin, to saboda wannan matakin da aka ɗauka a Gini Bissau shine su suka fara tattaunawa su guda uku. To shine man abin da aka yi.
Amma ƙasashen yammacin Afirka suna iya ɗaukar gabarar tsaro a Mali, inda kila za a ce Faransa ta kasa da ma MINUSMA sun kasa?
A abin da suke cewa shine ba za a ce ai wannan sun kasa ba sai kuma a zauna a truce a kasan wani abu, saboda shi magana tsaro, idan aka ce gidanka ya kama wuta, to kai makocinka ma shi ma dole ya ɗauki mataki. To abin kenan. Kuma ai ba wai wani abu ne ita ECOWAS ba ta fara wani abu ba. Ka tuna da can an yi ECOMOG, wadda a lokacin da aka yi ECOMOG, ko NATO nan da kake ji ana cewa, NATO da kake ji ana ta magana kan ta yanzu a duniya, Lokacin da ECOWAS ta tura ECOMOG, Liberia da Sierra Leone, to ko NATO ba su taɓa operationalizing din abin nan ɗin ba su taɓa operationalizing na ake ayyukan tsaro ba su je wasu ƙasashe. ECOWAS ta fara a duniya gaba ɗaya ta fara wannan. Saboda haka ECOWAS na da wannan experience din, kuma dama su suna da abubuwan da suka kirkiro nasu da kansu. Kamar akwai abin da ake cewa Regional Action Plan, watan tsari na bai ɗaya na ƙasashen gaba ɗaya wanda suka fito da shi, wanda za na yaƙi da ta'addanci, wanda ba su fara amfani da shi ba. To shine suke cewa sai a amfani da shi yanzu wurin yana ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin da ake ganin za a yi amfani da shi. Sannan kuma akwai abin da ake cewa ECOWAS Standby Force, watan kamar ECOMIG ɗin kenan na da yawa ta kota kwana, shi ma za su iya amfani da shi.
Ta jiran ko ta kwana
Waɗannan abubuwan suke dubawa su gani kowanne za a yi amfani da shi. Ko abin da suke magana da abin da suke cewa, ba wai sun ce an dawo da su daga ECOWAS ɗin ba ne, a'a, abin da suke cewa shine a buɗe window na engagement, watan a sake tattauna da su.
a sake tattauna da
Shine aka ce an naɗa Patrick, shugaban Benin, ya je ƙasashen ya same su ya magana da su a matsayin wakili na shugaba Tinubu, sannan sai dawo kuma ya mashi bayani yadda suka yi da su.
A ƙarshe, za a iya cewa yanzu ƙasashen Afirka sun farga, suna iya kare kansu ko da kuwa babu wannan taimako irin nasu duniya, irin su MINUSMA ko ma wanda ake shirin gani a wurare?
Kwarai kuwa, to amma ƙwarai kuwa dama za mu iya, saboda ko nan Najeriya shekara wurin 12 kenan ana yaƙin na Boko Haram a North East Najeriya, kuma mun Najeriya ba taɓa neman taimako daga ƙasar waje ba. So abin da suke cewa shine mu da kanmu ma za mu iya kanmu maganin abun mu, a maganin abubuwan suka dame mu. So suna ci abin da shugabannin suke cewa shine tunda muna da waɗannan tsare-tsare, kawai kuɗi ne wanda za mu nema a gida, ba sai mun je waje ba. To a nemi kuɗin ya mu a mobilizing wannan kuɗin, a fara amfani da waɗannan tsare-tsaren da muke da su. In kuma taimako su daga waje, to za a karɓa. Amma dai abin da suke cewa shine na farko mu fara yi maka maganin abubuwan da suka dame mu.
Kuɗi da yawa, ambassador, biliyan 2 da kusan miliyan 500 na dala Amurka ake magana, muna da su?
A'a, to ayin ka lura, ko a da lokacin shi wannan Regional Action Plan da nake gaya maka, wanda da aka yi tun shekara 2 da ya wuce kafin a fara, sorry, kafin shekara 3 kenan, kafin a fara COVID, dan shi an shi kenan sai COVID ta shigo, da COVID na shigowa kuma shine sai da abin ya tsaya. To amma ko a lokacin shi kan shuɗin wannan din biliyan 2 ake nema da 300, 2.3 biliyan. To a lokacin kuma a ƙasashen UEMOA wanda suke amfani da CFA franc, ƙasashe wajen guda takwas ne suka ce za su ba da miliyan 500. Sannan kuma Najeriya ce ta ba da miliyan 350. Ghana ta ba da miliyan 50. Ka ko a lokacin an samu miliyan 900. Kuma dama abin da ake so a lokacin a samu rabin kuɗi, aka samu rabin kuɗin, shikenan sai a fara amfani da shi wannan matakin. Da kuma kaga ko a jarabawa dai an aka samu kashi 90 a cikin 100, kaga ai ba ƙaramin abin ga aka yi ba.
Saboda kuɗi ba za su zama matsala ba.
Kwarai kuwa, haka dai aka ake sa ran insha Allah.
Mun gode sosai.